ثم المزاوجة أن زاوج في الشرط والجزاء لمعنى قريب. ثم المزاوجة.
Kuma akwai nau'i na balaga, akwai nau'i da ke shi muzawaja.
An zawaja.
Wanne ne? To gyara ne fa wannan. An zawaja, an zawaja, ba in an ce ala ko sana sama yake kuma sannan zawaja ba zawaja ba, an zawaja shine a samu abu yayi muzawaja, wato yayi kamar abu da ke muzawaja kamar mutaradifi, a ce abu yana makale da abu, shine muzawaja. An ce muzawaja abuwa suke sun haɗu da wani, to shine an zawaja fi sharɗi.
Fi
A sharɗi a samu mujawaza, a samu wato wani maratayi a cikin sharɗi, wal jaza.
Wal jazai.
Kuma jaza'i shi ma a samu nasa muta'alliqin.
Lima'ana.
Shi ma gyara ne, lima'anan ba alifu, lima'anan ƙaryafi, saboda ma'ana da yake zuwa ake yin wannan muzawajar. An gane ko? Na ce saboda shi sa ake wanne ne gashin zan faɗa.
Al-muzawajatu.
Abin da ke cewa muzawaja a balaga.
Wa yaqulu al-izdiwaj.
Ana cewa kuma al-izdiwaju.
Wa asluhu.
Asalin sa abin da yake cewa muzawaja Shine karɓan guda biyu.
iqtiranu shay'aini. An yuta fi kulli wahidin min ash-sharti wal jazaa'i bi amrayni.
Shine a kowane tsakanin sharadi da zai a zo da lamura guda biyu.
Muzdawjaini.
Masu muzdawje wanda suke daure.
Ka qawli al-butri.
Kamar faɗin wani butuli ce idza ma na hannahi ala jabiyal hawa asahada ila alwashi falan jabiyal ajaru.
Allah saka.
Matan nan da nake ga maka, saboda na mutu akan santa, idza ma na hannahi, idan mai hana ni ce ma ka daina san matan nan ba, sai in ƙara santa.
Falan به الهوى.
Kaga ai kaga muta'alliqin sharadin kenan ko, tunda sharadi ne idza ɗin nan, idza ma na hannahi, to ni kuma ala jabiyal hawa, sai ji na ƙara santa ma. Ita kuma mata fa Sai ta karkatar da jinta zuwa mai annamimi wanda yake raba tsakaninmu, falan jabi halal, sai ta ƙara kaurace mu.
Asa ila alwashi.
Ai kaga kowane tsakanin sharadi da jajawa din akwai yana da muta'alliki. Shi zamanin hannayi sai aka ce falan jabi hawa, asahar ila washi falan jabi halal jabu. To wannan shine muzawaje, kowanne in da sharadi aka masa muta'alliqin sa.
Wa qawluhu.
Da faɗin wani waƙi.
Idza taraba yawman fa farat dima'uha tadhakkarat al-qurba fa farat dima'uha.
Kaji ko?
Idza ma taraba yawman.
Idan kabilan ta yaƙi yawan da ɗaya rana, To sai jini ya zuba.
fa farat dima'uha. Tazakkarat al-qurba.
To sharaɗin sai kuma ta tuna kusanci tsakaninta da waɗanda suka yaƙa, Sai kuma ta hawaye, sai ta fara kuka.
fa farat dima'uha.
Ai kaga kowane da muta'alliqin sa. Idza ta rabar yawman, sai aka ce fa fara dima'u, sai jini ya zuba. Ai kaga shine muta'alliqin sharaɗin. To kuma ta zakara turkuba shine jawabin iza din can. Sai aka ce kuma gashi kuma ta tuna shi fa fara dubu, sai kuma ta rinka kuka da shi ai yan uwana na kashe kuma.
Fa in kana shardu
To idan sharaɗin yake muzdauji, Sharaɗin yake da muzdauji amma jawabin babu izdiwaji, jawabin bai da izdiwaji.
muzdawjan. Lam yusammi.
A wannan ba sunan sai ba shi da shi muzawaja kawai.
Qawlihi ta'ala.
Kamar Allah Allah ce Shi kaji ba?
Man kasaba sayyi'atan wa bihi hadiyatu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Ka ji ba abin da Allah ya faɗa shi.
Man kasaba sayyi'atan.
Wanda ya tsiburci sai ce amma in ya sai anan fa a haɗa kaji muta'alliqin sa, kaji muta'alliqin shine sai kura suka kewaye da shi.
bihi
To sai ya ce
fa ulaika ashabun nar.
Wannan jawabi ne. Kun bi hali da shi wajen ai ba muta'alliki ba ka masa wani muta'alliqin sa ba, shi sa kawai a shar ne aka samu a jawabi babu, da haka ba muzawaja wannan sunan sa ba.
Wa misaluhu min alhadisi.
To misalin inda yake muzawaja a cikin hadisin manzo Allah.
Ma rawahu Abu Ya'la.
Abu Ya Ala ya ruwaito.
Min hadisi Abi Musa.
Da Abi Musa al-Ash'ari.
Man akala.
Wanda ya ci sai ce fashe bi'a.
Fashabi'a.
Kaga sharadin sa in ka ci amma ka koshi.
Wa shariba.
Ko ya sha fara wuya.
Farawiya.
Shi kuma ya koshi da sha. Ka san shabi'a ne koshi ne na ci, wannan kuma ya koshi ne na sha.
Qala alhamdulillahi allazi at'amani.
Sai ya ce godiya tabbata ga Allah wanda ya ci da ni.
Fa ashba'ani.
Ya kosar da ni.
Wa saqani.
Ya shayar da ni.
Fa arwani.
Ya kosa kuma ya isa na koshi.
Harajan min zunubihi.
To ka ji jawabu. To haraja min zunubi. To wanda ya haka zai fita daga zunubansa.
Ka yaumi waladatu ummu.
To amma sai an ce fa huwa ka yawmi, sai an kaddar haka. Sannan zai zama mujawaza. Shi fa huwa ka yawmi wala kamar ya zama kamar ranar uwan mahaifarsa ta haife shi ne. To shi ne zai in kaddar haka ya zama muzawaja kenan.
Wa waqa'at fi shar'i muzawajatum.
A cikin sharadin gaban akwai muzawajoji da yawa ya faɗa.
Latifatun.
Masu taushi duka suna ya kawo su nan, ba guda ɗaya bane muzawaja a nan.
Wa bayan al-izdiwaji.
Abin da ake yi muzdawiji A cikin jawabi.
fil jawabi. An yuqaddara haraja.
To sai a kaddar wa in ana nufin zai waje a cikin wannan ayar, sai a hadisin kai sai a kaddar haraja min zuni fa huwa, a ce fa huwa kayomi waladatu, to shine zai zama ya zama muzawaja.
Wa rawa shaykhani.
Hadisin ruwaito.
Hadisa man nasiya.
Wanda ya manta.
Wa huwa sa'imun.
Ina shine azumi fa akala.
Fa akala.
Kaji muta'alliqin.
Aw shariba.
Ko ya sha.
Falyutimma sawmahu.
Kai ji sai cika azumin sa fa inna ma Allah ne ci da shi.
أطعمه الله.
Kaga shine muta'alliqin ya cika azumin domin Allah ne ci da shi.
وسقاه.
Ya shayar da shi kuma.
وروى الطبراني من حديث أنس من دخل المقابر فقرأ سورة ياسين خفف الله عنهم يومئذ.
Tabarani ya rawaito daga hadisin Anas wanda ya shiga makabarta ya karanta surata Yasin. Ka ce akai wanda ya shiga wanda fakara ka shi ne izdiwajin kenan. Ya karanta surata Yasin ɗin nan.
خفف الله عنهم يومئذ.
To Allah zai sauke masa a wannan ranar wa kana kuma.
وكان له.
To ya kashe gare shi fiya zai samu hasana adadin wanda aka binne a ciki.
بعدد من دفن
To shi wa kana shi ne sharadin, shi ne muzawajin tasa.
Allah saka.
والعكس
Tahirin ladhi qudima fi in tulafi
طرفي جملة أو جملتين إذمتين أو جلا
fi'liyatayn wa ruju'in ala
كلامه السابق قد يعود
linaqdihi linuktatin yuridu.
قلت ومنه السلب والإيجاب من جهة تملاه ومنه
إيجاب حيث أن madu shay summa zamu aw aksuhu tagayurun ya ummuhu.
Saka.
To wal aksu, jama'a, abin da ake ci akasi a balaga.
تاهير الذي قدم
Ka jirkinta abin da ka gabata shi ka kuma dawo da shi.
في أحد طرفي جملة
A cikin gefen jima ka ce qaulul imami imamul qauli. To shine ake cewa da shi ake ce akasi kenan. Ka zo da shine wannan shine akasi.
أن
Qaulul imami imamul qauli, abin da ka faɗa ai shi ka kuma dawo da shi. Amma sai ka juya ba tunda ba mai ta kai ba. Qaulul imami imamul qauli.
أو جملتين.
Sadatul adati adatu sadati.
أو جملتين.
Ko kuma ka zo da jimloli guda biyu.
اسميتين.
Ismiyai ka zo da su duk lahunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahum. Ai kaga jimla ce ismiya.
أو جلا فعليتين.
Ko kuma yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Kaga wannan ko ilai ne.
والرجوع.
To akwai ko wani abu da ake cewa shi ruju'i. Shi ka faɗi magana sai ka dawo kuma ka warware ta. Amma yanzu amma da sharadi.
إن على كلامه السابق.
In azbi su zancen sa da ya rigaya ya koma ya warware shi da warware abin da ya faɗa, amma sharaɗinsa Akwai dalili.
قد يعود لنقره يريد.
Idan ba dalili ka faɗa ba kawai ai kai sunan ka makareci. Kamar da yake bid diyar lati lan yafu halqidamu, sai ce bale wa gayyara arwahu wa diyamu. Kim ka tsaya bid diyar a gidajen allati lan yafu halqidamu wanda dadewa bai sa gidan ya lalace ba. Sai ce kuma kai bale wa gayyar har arwahu wa diyamu, iska da ruwa sun sa ta canja. Aka ce to me yasa aka ce ba ƙarya ba? Yace isan da ya ce kin bidiyar lati lan yafu halqidamu ɗin nan, shauƙin matan da ya ɗebe shi ya faɗi wannan maganar da hankalinsa kuma ya san ya sake shi, sai ga kuma a gidan kuma ya rushe ba. To ai ba ƙarya ya faɗa ba. Sai to sai da sai ce kai bale wani gayyara arwahu wa diyamu. To shine ruju'i kenan. Amma ka faɗa abu kuma ka dawo ka ce baka yi ba haka ba ƙarya kenan.
قلت ومنه السلب والإيجاب.
Kultu na ce Akwai abin da ke salbi da ijabi. Shi kuma abin da ke salbi ka kore kuma ka tabbatar. Fala taqul lahum uffin wala tanharhuma fa qul lahum. Ka kore kuma ka yi tabbatar, ka ce kada kuma ka ce ayi. Shine salbi wal ijabi kenan.
إن من جهتين احتملاه.
Shine a jihabi kenan, da tabbatarwa da korewa.
حيث أن
Inda dai ya samu shine ke salbi wal ijabi kenan.
ومنه مدح الشيء.
Summa za mu Ka yabi abu sannan ka zo ka zarge shi, ko akasi ka zarge shi ka zo ka yabe shi.
ثم ذمه.
To shi ma shi kuma ake sunansa mugayara.
يؤمه.
Shi kuma za mu zo da mahallin shahidi. Wallahu ya kala uzali wa yalumu azali. Sai shi faqad farahu qalbi bi zikrihimi. Allah ya kiyaye masu zargi na wanda suke la'anta ta, Allah ya kiyaye su, ya sa su ci gaba da su taimaka su zagin na ba, ni kuma ya sa ni ta farin ciki. Kaga ga ya soke su kuma ga yabo. To shine ka yabo abu kuma ka zo ka soke shi kenan ko dan cewa Allah ya kiyaye ai addu'a ce, kuma ki wa yalumu azli ya sa kuma su ta zargi na, ai wannan kuma zargi ne.
في هذه الأبيات أنواع.
A wannan baituka akwai nau'uka nau'o'i da guda wajen guda uku.
أحدها الأصل.
Na farko akwai wanda ke ce akasi. Ya sunan akasi nan?
ويسمى التبديل.
Sunansa ne, ko kace akasi ko kace tabdili, duk sunansa ne.
وهو أن يقدم في الكلام جزء.
Shine wani juz'i ya gabata.
ثم يؤخره.
Kuma sannan a jirgin tashi.
ثم يؤخره.
Sannan ya jirgin ta.
وهو أنواع.
To shi ko sannan nau'i ne.
الأول أن يقع بين طرفي جملة.
Na farko Ya gani tsakanin ahadi ɗarfai gefen jumla.
وما أضيف إليه.
Da abin da aka raba zuwa jumla, to shi ma an akan shi tabdili da aka ce da shi akasi.
ناو
Qaulul imami imamul qawli. In imami ya faɗi magana to shine imami na faɗin, kuma ba zancen da ya fi nasa. Qaulul imami a imamul qawli kuma duk wanda wato in imami faɗi magana to shine faɗin ya faɗin kowa.
وآدات السادات.
Sadatul adati, al'adar shugabanni shine shugabancin al'adu kuma.
Saka.
Ai duk wani maka kuma shi aka dawo da shi da wata ma'ana daban. To shine wani ke tabdili.
وحديث مهرم الحلال.
Da hadisi na muharrim
محرم الحلال محرم الحلال.
Shi mai muharrimin halal mai haramta haram kamar mai halatta haram ne.
كمحلل
Wanda duk yake haramta halal kamar wanda yake halatta haram ne, duk ɗaya ne su a cikin su kowane.
رواه الطبراني.
Tabarani ne rawaito.
الثاني.
Na biyu.
أن يقع بين لفظين.
To kuma yanzu tsakanin lafaza guda biyu.
في طرفي جملتين.
Jumloli guda biyu.
اسميتين.
Amma da ismi yayi.
أو قوله تعالى.
Kamar yadda Allah ya ce.
لا هن حل لهم.
Su ba su halatta gare su ba.
ولا هم يحلون لهم.
Su kuma su halatta ga matan ba. Kaga wannan jumla ce ismiya.
الثالث.
Na uku.
أن يقع بين متعلقي فعليين.
Haka na yara tsakanin zaɓi ta kai filai ne.
في جملتين.
Filai guda biyu a cikin jumloli guda biyu.
نحو.
Kamar ka ce yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ai kaga wannan yukhrij ai fili ne ko? Na ce filai ne wannan. Yukhrijul hayya wa yukhrijul mayyita min al-hayy, wannan filai ne.
وقد يقع بين متعلقي اسمية وفعلية.
To kuma yau aka zama ma a shi wannan wani ka zama tsakanin ma muta'alliqin isu jimla ismiya da muta'alliqin jimla fi'liya. Ai wannan abu biyu muka faɗa, ko jimla ismiya ko jimla fi'liya. To yakan zo ɗaya ismiya ɗaya fi'liya ba.
كقوله صلى الله
Kamar da manzala lastu min daɗin, sai ce wala daɗin minni. Lastu min daɗin, ni ba na wasa ba ne, wala daɗin minni. Kaga wannan lastu ɗin nan ai kaga jimla ce fi'liya, wala daɗin minni jimla ce ismiya, muta'alliqin su.
رواه الطبراني.
Tabarani ne rawaito.
النوع الثاني.
Nau'i na biyu.
الرجوع.
Akwai abin da ke ruju'i.
وهو أن يرجع المتكلم.
Shine mai magana ya komo.
عن الكلام السابق.
Zancensa da ya rigaya.
بالنقل.
A ci da warware zancen.
بأن ينفي مثبتا.
Ya kore abin da ya tabbatar.
أو يثبت منفيا.
Ko ya tabbatar da abin da ya kore, ko wanda ya sunansa da haka.
وإنما يكون لنقطة.
Amma fa sharadi ba mun ga maka sai akwai wata fa'ida da ya haka.
وإلا فهو كذب محض.
Ba fa'ida. Dan tsakare ƙarya kenan wannan.
مثاله قول زهير.
Faɗin Zuhairu.
إن بالديار التي لم يأبها القدم بل وغيرها الأرواح والديم.
Yace kif tsaya.
بالديار التي لم يأبها القدم.
A gidaje. Wanda daɗewa bai sa ta diddige ba.
بل وغيرها الأرواح.
Sai ce kai. Isaku sun canja ta.
والديم.
Da ruwa da ake ya san duk ta canja wani.
والنقطة فيه.
To wai fa'ida da yasa ya haka.
أنه يبين برجوعه دهش عقله.
Cewa shi Wai ya bayyana kiɗimewa hankalinsa da ya dawo daga maganar ya warware ta.
عند رؤية ديار أحبته.
Yayin da ga gidan masoyansa.
فلم يعرف ما يقول.
Da ya zo sai ya ruɗe biyar sama me zai faɗa.
وتوهم ما ليس بصحيح.
Sai ya zaci ma gidan da ya rushe saboda ba ta nan a gidan.
فلما راجعه عقله.
Yayin da hankalinsa ya dawo masa kuma.
رجع بالنقل.
Sai dawo warware.
عن الكلام الأول.
Zancen farko da ya faɗa nan sai kuma gashi ashe kuwa gidan ko ya diddige din gaskiya ne.
الثالث.
Na uku, as-salbu wal ijab. Akwai wani abu da ke salbu wal ijab shi ma a balaga.
نبات عليه من زيادته.
Shi ma na farkar dai akan talil bai kawo shi ba, ni na kawo shi.
وقد ذكر ابن أبي الأصبعي
Ibn Abil Asba ya faɗa.
أنه من مستهرجاته.
Wai shi ne kirkiro wannan asal wal ijab din.
ولكنه سبقه إليه
Sai dai Al-Askari ya riga shi kafin shi da ya ce shi kirkiro, akwai wanda ya riga shi.
وعرفه.
To shi ya masa ta'dibi.
أن يبني بأن يبني المتكلم كلامه.
Shi ne mai zance ya gina zancensa.
على نفي شيء.
A bisa ya kora abu.
من جهة.
Ta jiha ɗaya.
وإثباته.
Ya tabbatar da shi kuma.
من جهة أخرى.
Ta ɗaya jihar nan ya kore, nan kuma ya tabbatar da wani zancen.
قوله تعالى.
Kamar yadda Allah ya faɗa.
ولا تقل لهما أف.
Kar ku ce da iyaye tun Allah wadai.
ولا تنهرهما.
Kar ku tsawatar da su, sai ce amma fa kullahuma.
وقل لهما
Ko ku ce da su, ku faɗa musu wani mai girma.
قال شيخ بهاء الدين.
Sai Bahauddin ne ce.
وهو راجع إلى الإباق.
Wannan ma dai ya koma gaskiya, ya koma mudabaka can da muka faɗa a baya.
وقال ابن حجة.
Ibn Hujjata ya faɗa.
هو بمعنى الرجوع.
Shi wannan asabar yana da ma'anar ruju'i ne.
وفسره.
Tunda da ka ce ka aikata kuma ka ce a zo a yi. Amma na sai aga kamar ruju'i ne.
وفسره ابن أبي الأسبعي.
Shi Ibn Abul Asba ya fassara shi ruju'i salwal ijab ɗin nan.
يقصد المادح إفراد ممدوحه.
Shi ce abin da ake nufi da asal wal ijabu, mai yabo ne ya kadaita ma ce wani mai wani ina yaban wani ce duk duniya ba mai wannan sifa sai wanda yake yabo.
بصفة.
Da wata sifa.
لا يشركه فيها غيره.
Wanda bai hada ba wanda ya tare da shi a wannan sifar.
فينفيها في أول كلامه.
To kuma sai ya kore ta wannan sifa a duk a farkon sai ya kore ta.
عن الناس.
Duk ce duk duniya ba mai wannan sifar.
ويثبتها.
Amma dai ya kore ba mai wannan sifar, sai kuma ya tabbatar da ita ga wanda yake yaban. To shine shi asal wal ijab ke shi abin da ya faɗa sai a wajen yabo ake yin sa. Ka kore ka ce duk sifar da ba mai ita sai wane.
كقول الهنسائي.
Kamar faɗin Hasawu.
وما بلغ كف امرئ متناولا من البيت إلا والذي نلت أدول وما بلغ المهدون للناس مدحة إلا الذي فيك أفضل.
Wa in adabu Kaji ba ta ce wa bala kafin ri'in tafin mutum bata kai wani abin samu na baiwa ba na girma a ce ta samu, ba wanda ya samu wannan.
متناولا من المجد إلا والذي نلت أدول.
Ba kware kuwa ba sai kai abin da ka samu Sai ya fi kowanne tsawo naka wanda ka samu, sarki.
وما بلغ المهدون للناس مدحة
Masu yabo ba su kai yabo su da mutane ba wanda zai yabo a yabi mutum ko sun yawaita a cikin yabon nasu sai wanda aka faɗa maka ya fi kowanne.
وإن أدنبوا إلا الذي فيك أفضل. Saka. الرابع التغاير.
Na huɗu, akwai wani abu da ke tagayuri.
وذكرته من زيادتي.
Shi ma na ambace shi daga daɗi na kan talis.
ويسمى التلطف أيضا.
Sunansa Sunansa taladdufi shi ma wannan tagayurin.
وهو وهو أن يغاير ما كان عليه
Suna ne, duk sunansa ne. Shi ne ya canja abin da yake kansa.
بأن يمدح الشيء ثم يذمه أو بالعكس.
Shi ne ya bi abu sannan kuma ya zo ya zarge shi. Ko ya zarge shi kuma ya zo ya yabe shi.
كقول السفي بعد أن شكا من الأزالي.
Kamar kwanin sufi Bayan ya kai karan masu zargi.
فالله يكلأ الزالي ولهم أدلي فقد فره قلبي بذكرهم.
Kaji ko? Yace Ubangiji ya kiyaye masu zargi na
Wallahu. يكلأ الزالي ويلهمهم أذلي.
ya kirimsa musu ta zargin na, amma kasu wata musiba ta same su, amma su ta yi.
فقد فره قلبي
Ai sun faranta zuciya da Abin da suke faɗa ɗin nan na zargin nan, ni farin ciki nake da shi.
بذكرهم.
To ai kaga yaye ba, sannan kuma ya kiyaye ya musu addu'a, sannan kuma sai zo zarge su, tunda ya ce Allah kin sa musu zargin nan.
Allah saka.
La yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara yarda da shi. Yau muna 7 ga watan Rajab, hijira 1444, daidai da 29 ga watan 1, miladiya 2023. Muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda muka ji. Yau a zamanmu na 121 a kewaye na biyu a karatun Mukhtasarul Khalil, inda muka ci gaba da jin a kamun nafaka, hukunce-hukuncen ciyarwa, inda aka ambaci allazina tajibu nafaqatu alaihim, waɗanda ciyarwa ta wajaba a kansu da kuma akasin haka, duk mun ji suwaye suwaye. Sannan muka ji ahkamul hadana, hukunce-hukuncen ainihin wato reno, idan an raba tsakanin uwa da uba, ga yaro kuma ko ga yara, wane ne zai ɗauki nauyin reno? A ƙarƙashin nan kuma da ahkamu ta'dib, waye kuma zai ɗau nauyin ladabtarwa? Duk mun ji waɗannan abubuwan. Muna fatan wannan kilif ɗin ainihin za a yi a ware shi, ya zama cewa na ma yana da kuɗi, duk ɗan hizba ko 'yan ɓangaren da'awa, 'yan ɓangaren abin nan na hizba gaba ɗaya, ƙananan hukumomi gaba ɗaya, mala su yan sulhu da sai a kowa a mallaka masa wannan kilif ɗin ya riƙa ji, domin a daina ainihin hargitsa wasu abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya hore yadda za a yi. In ma ba a yi ba, to muna faɗarkarwa a shiga YouTube na
Sheikh Mai Sheikh Mai Hula TV.
ya sunan? Sheikh Mai Hula TV.
TV.
Yawwa, a shiga YouTube Sheikh Mai Hula TV, za a ga waɗannan abubuwan. 'Yan hizba na ƙananan hukumomi da kwata, ku riƙa bibiyar waɗannan abubuwan, zai taimaka muku a wajen warware matsaloli da ainihin suke zuwa wajen ku a wajen lamarin sulhuntawa tsakanin ma'aurata waɗanda aka samu rashin fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Sannan a ɓangaren balaga mun ji abubuwa da yawa, mun ji almuzawaja, mun ji al'akasu, mun ji arruju'u, mun ji al-salbu wal ijab, mun ji al-mugayara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da riƙewa da ganewa na albarka alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon yin aiki da waɗannan abubuwa baki ɗaya.
Da jin daɗin lokacin da ake karanta Alkur'ani da lokacin da ake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san waɗannan abubuwan, to idan yana karantawa ko ana karantawa yana ji, to ya fi morewa, ya fi jin daɗi da garɗi da fahimtar zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kowa kan Laraba kake karantawa, idan ka san waɗannan, to ka fi gane ya abubuwan suke. Allah subhanahu wataala ya saka wace da alkhairi.
Amin.
Shehu Mai Hula, Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya baiwa wannan makaranta da irinsu irinsu magada masu yawa.
Amin.
Domin albarka Alqur'ani, don albarka shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khalifa, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Shehu Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya kara ƙarfafa gwiwa, ya ba da ƙarin juriya.
Amin.
Masu zuwa, Allah subhanahu wataala ya ba da ikon jurewa a wajen zuwa da kuma bibiyar abubuwan da ake yi, ya ba mu riƙewa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ɗan uwa, a ci gaba da bibiyar mu domin kallo da sauraron wasu darsuka masu zuwa in Allah ya yarda a lokaci mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha. Amin.